Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Duk sanda na ji mata suna sukan maza, amma ni ina ware nawa saboda halinsu ya sha bamban da nasu.
Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki?
Sai me? Kaman ba matan aure ba.
Kiran laja can.
Kin ci amana ta.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ni dai a sanin da na mawa Kabir, gwarzo ne wajen kamun kai da kuma takatsantsan. Tabbas idan halaka ta faru mara kyau tsakaninsa da Salma.
Husband. My wife, ya aka yi?
To gaskiya na yanke da lamarin namiji.
Makaho ba shi da ido, amma idan ka ce mishi baya gani sai ya ji ba daɗi. Wani lokaci waɗanda muke so ba su suke son mu ba, shi yasa ka bar wa Allah zaɓi, shi ya fi alkhairi. Mugu idan ya cika mugu baya fitowa da siffarsa.
Ciki ne da ni.
Ciki.
If you wanna keep a secret, you must also hide it from yourself. The more you let out, the more you put your life in jeopardy.
In kika wulaƙanta mijina kamar ni kika wulaƙanta.
Momi, ba zan iya wulaƙanta ki, amma zuciyata ba za ta taɓa ganin girman wannan mutumin saboda tsohon banza ne.
She's a younger sister to his wife. She's pregnant and he seems responsible. Mijin Yayata.
Ke da wa kike magana?
Mijin Yayata.
Amma ni gaskiya ba zan aikata irin wannan abun ba.
Amma kar ka manta Zainab fa ba yarinya bace.
To banda banki haɓina ni yaro ne? Magana ki ta bata wa tasiri, amma ki sani hasashe ba shi ba ne yaƙini.
Ka san na fi kowa sanin halinka.
Na shiga uku.
Intishar Multimedia on track again with another breathtaking piece. Mijin Yayata.
Ai mu afuwa tunda ba ni aikata wannan laifin ba. A taimake ni labai.
Dan Allah faɗa min su waye.
Wa iyazu billahi.
Salamatu baba na ne.
A zahiri ni na aikata wannan laifin, amma a baɗini ba ni ba.
Mijin Yayata.
Ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gaba yake da tunuwa.
Amma idan kika rayuwar ke kadai, ina alƙawarin da ke tsakanina da ke?
To kai macuci ne, azzalimi.
In dai wannan ne na yarda.
Wannan yarinyar fa kanwata ce.
Ita ce ba ta son gaya miki.
Mijin yayata ne.
Mijin Yayata.
Me ya kawo kamala?
Iyaka abin da ido na ya gani, iyaka abin da na san zan iya ba da shaida akan shi kenan.
Mijin Yayata.
Ina miki fatan alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki.
Mijin Yayata.
Mijina Salma. Mijina kike mummunan halaka da shi? In kuna ma Salma ni zaki harba?
Mijin Yayata.
Wallahi sai na tona miki asiri.
Executive Producer Safwan Al-Amin Mairago. Co-producer Sunusi Jidawa. Assistant Director Kamsusi Mati. Producer Rabiu the King. Story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye. Mijin Yayata.
Kai fa mijina ne, ita kuma kanwata ce.
Kafin ki zarge ni, ya kamata ki san ba laifina ba ne.
Ban san ganin fuskanka a tattare da ni. Wallahi Allah yau a gidanmu zan kwana, sai ka zaunar da ita a ɗakina ta maye maka gurbi na.
Mijin Yayata. Hitting your screen soonest.
Gaskiya akwai mafita. Tarayya ta da ke Gambo ta zame min alkhairi. Nan da wani lokaci kaɗan za a fara lissafa ni a cikin manya-manyan masu kuɗin garin.
Wannan fa shine ga bikin zuwa babu zani.
Babu yanda za a yi na tashi a cikin talauci, na rayu a cikin shi, na girma a cikin shi, sannan kuma in dawwama a cikin talauci, ba zai yiwu ba wallahi.
Za ku ki ladama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubanki ma tuwon ya ci ya girma ballantana ke.
A jira ni kawai. Ai abun bai zo ba tukunna.
Halima, kanki dai kuwa?
Ana ta zargin dukiya da wata irin kangara ta rashin jin maganar kowa face mai ita.
A yi min aure. Shin kina so na ne da gaske ko kuma nutso nake da malafa kina kallo na?
Budurwar wawa.
Ai kai ma ka sani, ko na rasa mijin aure, wallahi babu abin da zan yi da kai.
Dogon guri gami da gajeren tunani irin na 'yan matan yau duk sun tabbata lahu a gare ta. Budurwar wawa. Budurwar wawa daga kamfanin AA Kabuga Productions. Budurwar wawa.
Ba ka tashi cewa ba ni da hankali ba sai da na ɗauko zancen aure. Sai da na ɗauko zan raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na cika mara hankali a wajenka. To duk abin da ba dadiro zan yi ba, ba mai hana ni a duniyar nan sai Ubangiji.
Ɗaura ma aure ni da kai shage ka fasa za ka ta inda za ka fito. Idan har wayewar gari ina nan.
Budurwar wawa.
Ka so san miki na kamar tsumma a cikin randa. Daɗi na fasaha dan na koya sai ya fi mai gada. Makulin motocin yana ko bato ana zancen ganda. Takara riƙe hada.
Mai zance.
Karmi kuskunda.
Mai zance.
Na tsaftace harshe waƙa ban saka ya san shi.
Mai zance. Dokin sa zan ya wuce mai sanda. Mai wake in zai yi kalami za ku ji zaurance. Ga Isa da aya gida ya mai da wasan ya muku kalace.
Su suka tsara su kare ka sai kun gamji yana tofo. Sai ka sassaka sautin sauya salo sabon karnin ka kafo. Sanya saka ta saki sakamako sakar ma'adin ka kufo. Bana mai maici.
Mai zance.
Ya rago na azanci.
Mai zance.
Mai raina kaɗan mai raina kaɗan shi ke gwada yin ƙwace.
Budurwar wawa. Jaruman shirin Ado Isa Gwanja, Maryam Yahaya, Hajara Usman, Ladi Muhammad, Zakiya Buki Budiri, Tijjani Asase da dai sauran jarumai. Budurwar wawa, tsara labari Abba Harara, shiryawa Hambali Sani, mataimakin mai ba da umarni Abubakar AS Mada, jagororin shiri Ali Wazmi tare da Bello Suleiman Dan Hausa, ɗaukar nauyi Hamisu Injiniya, labari da kuma ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir Dan Jimmai Kabuga.
Akwai wani mutumi ɗan kimanin shekara 53. Umma, mutumin na yana da budurwar zuci.
Baban Binta.
Ina zuwa, kiran sallah ne.
Budurwar wawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Subhanallah. Yau ma mummunan mafarkin ka sake yi?
Wallahi yau ma na sake mummunan mafarki fiye da na jiya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne kwana biyun nan kake muna na mafarki mafarki haka? Anya Umma ba sai an tashi tsaye da addu'a ba kuwa?
Aisha.
A Malam Umar, fassara mafarki gaskiya ne. Duk wanda ya samu kanshi a cikin irin wannan halin, babu abin da ya kamata ya yi sai dai ya tsananta da yin addu'a.
To malam, kamar yadda na yi maka bayanin yadda mafarkin nawa ya kasance, shin menene hasashen fassarar wannan mafarkin nawa?
Malam Umar, shi mafarki ba shi da takamaimiyar fassara. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu idan mun ga mai kyau a mafarki mu roki Allah ya tabbatar mana. Idan mun ga mummuna mu roki Allah ya tsare mu. Har ma ya ce idan kana kwance ka ɗan juya gurin kwanciyarka ka koma daga wani gurin. Wannan shine takamaimiyar magana akan mafarki.
Gaskiya ne malam. To shikenan malam, na gode. Kawai dai yanzu abin da zan yi shine zan ƙara ƙoƙari ne kamar yadda na sa ake yi min sauka a kowane ƙarshen wata. To yanzu zan yi ƙoƙari a dawo da shi duk sati.
Gaskiya ne.
Sannan abincin sadaka da ake bayarwa duk juma'a shi kuma zan sa a dawo da shi kullum.
Gaskiya ne.
Sai kuma ɓangaren ka sai kuma a ɗan ƙara azama akan addu'o'in da ake yi min.
To wannan ya yi daidai saboda daman Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sauka mana da littafinsa ne don ya zama waraka da rahama a wajen muminai. To saboda haka babu wani abu da mumini ya kamata ya riƙe ya zama tsami masa tsani na fita daga wata damuwa irin Alƙur'ani. Wannan saukar da kace a ci gaba da yi ya yi daidai, kuma ni ma insha Allahu rabbi daga ɓangare na duk abin da ya kamata na yi na addu'a zan yi. Allah ya mana jagoranci, Allah ya biya mana buƙata.
Na gode malam.
Madalla.
Yawwa.
Malam Umar, da Allah ina da wata tambaya da nake so ne maka.
Na'am.
Da fatan ba za ka damu ba. A cikin mutane waye ya fi kusanci da kai?
Ban fahimce ka ba malam.
Tambayar ba ta da harshen damo. Ba zai yiwu ka ba mutane duka irin matsayi guda a gurinka ba. Dole matsayin wani ya fi na wani. Shi ne sa na ce wane ne mafi kusanci a wajenka?
To, a malam gaskiya kamar yadda dai ka sani mafi kusanci da ni bai wuce mahaifiyata, mahaifina, matata da kuma 'ya'yana ba. Waɗannan su ne suka fi kusa da ni.
Gaskiya ne, batun 'ya'ya mu ajiye shi gefe guda. A cikin waɗannan su ukun ko akwai wanda kai wa laifi?
Kai, gaskiya malam bana tsammanin cewa akwai wanda na yi wa laifi a cikin waɗannan mutanen ko kuma in ce babu wanda yake riƙe da ni a cikin zuciyarsa game da wani abu ma da na aikata masa.
Haka.
Kamar yadda ka sani su ne komai nawa, ni ne komai nasu.
To a ofis fa, saboda waje ne na hada-hadar jama'a da yawa, ko akwai wanda kuka ɗan samu saɓani da shi?
Ofis. Malam a ofis ma bani da matsala da kowa sai dai wanda na yi wa laifi ba tare da na san na aikata laifin ba.
Gaskiya ne. To Malam Umar, abin da na san ka da shi na kyakkyawan halaye da ɗabi'u da yadda na san kana nufin mutane da dukkanin wani alkhairi da za ka iya yi musu. To don girman Allah kar ka yarda ka sauka daga kan wannan tsarin naka. In dai kana kan waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'un da na san ka da su Malam Umar, to insha Allahu Rabbi duk wanda ya tunkare ka da wani abu mummuna, Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai maka maganinsa. So da haka dan Allah, dan girman Allah, ina ƙara roƙonka kai ƙoƙarin riƙe waɗannan kyawawan halayen da na san ka da su. Ba ka da garkuwar da suka fi su.
To shi kenan malam, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Amin amin. Na gode, sai mun ƙara magana insha Allah ta'ala.
To, sweetie, ni zan tafi wajen aiki.
Ban gane ba. Sai ka dawo ko sai kun dawo.
Sweetie, dan Allah dai ki daure ki kai su.
Yau dai ɗaya dai so nake na tsefe kaina da safen nan na maka sabon kitso.
To in dai haka ne, in dai wannan kitson za a je a canja shi da ni ne, to na yafe, ina son shi a haka, a bar min kayana.
An ƙi wayan, sai ka kai su.
Sweetie, wallahi I'm not joking. Kin gane ina da meeting ne kuma ki duba time, wallahi har na kusan yin latti.
Mommy, ki kai mu, in ya so sai Daddy ya ɗauko mu.
Je ka abinka. Allah ya tsare min kai ya baka nasara akan abin da ka je nema. Na kai su.
Amma na gano son kai, wato sai da ɗanki ya sa baki sannan za ki bar ni ko? Wato duk soyayya ma da kike min kin tattara shi yanzu kin yafa shi akan 'ya'yana. Ba komai. Thank you, Commander. Ka yi min komai. Zi autar daɗi. Commander, ban manta da motar ka ba tunda ka ba da hanci yanzu an bar ni in tafi. To zan siyo maka mota kai ma.
Ka dai da shi. Je ka.
Yallaɓai, ai a tarihin wannan kamfanin ba a taɓa samun yaro matashi da ya zauna a wannan kujerar ta kasuwanci ba kuma yake kawo ci gaba kamar ka, ba a taɓa ba.
Kamar ta wata siga kenan?
Yanayin kasuwancin ka da mu'amalarka da mutane, idan ka taho gurinmu ka taho daga gida faran faran kake zuwa mana, mu da muke aiki a ƙarƙashin ka cikin kwanciyar hankali. Hatta kwastomomi suna gaya mana cewa daga sun ganka kawai sun ga riba.
Maharazu kenan, kana da daɗin baki.
Yallaɓai, me sirrin?
A'a, to ai ba wani sirri ba ne Maharazu. Duk wanda zai zauna a wannan kujeran ya kamata a ce ya kasance mutumin da komai nasa yana tafiya daidai tun daga gida har zuwa waje har zuwa abokai da dukkanin mutanen da yake mu'amala da su. Shikenan komai zai tafi ba tare da yana samun wasu matsaloli ba.
Yanzu baka da damuwa kenan?
Ina na ga damuwa Maharazu. Ina da mata irin wacce nake so kuma take so na. Ina da 'ya'ya guda uku, kowane nau'i, ma'ana mace da namiji, kyawawa kuma masu ƙoshin lafiya. Kuma ina da rufin asirin da na iya ɗaukan nauyin iyayena, 'ya'yana da matana. Sannan ina da rufin asirin da na iya ɗaukan ilimin matata da nawa. Kuma muna da ilimin da za mu iya sarrafa duniyarmu ta hanyar da muka ga dama. Kuma muna tafiya cikin sa'a. To kaga ina na ga damuwa.
A gaskiya ba kai ba damuwa yallaɓai. Ba kai ba damuwa.
To an rufe wannan sabgar kuma. Ka je ka yi abin da na saka ka yi.
To shi ke, to shi ke.
Yawwa. Dan Allah kuma kowa zai zo, I'm busy.
Baiwa Allah, lafiya?
Bawan Allah, dan Allah ka taimaka min, ciki na ke ciwo kuma ban samu abin hawa ba. Asibiti zan je.
Zo shigo shigo.
Yalla bai, ka je ka yankan mata kati. Mu za mu duba ta.
Za ka rubuta mana cikakken sunan mara lafiyar da adireshinta.
Kai, sunanta kuma? Kai, wallahi ban san sunanta ba gaskiya, dan ni ma kawai taimakonta ne na kawo ta nan.
To za ka iya buɗe katin da sunanka a matsayin na iyalinka, idan ya so ta tashi sai a rubuta sunanta.
Ok, to ba damuwa, duk ɗaya ne.
Je ki zauna. Di, me kake a asibiti?
Ah, Aisha, me ya kawo ki asibitin nan kuma?
Zainab na kawo matar maƙocinmu, ina ga juyin 7 ne, ba kowa a gida. Na kira wayanka amma switch off.
Ok, wallahi waya ta mutu ba caji, kuma ban samu daman da na saka ta a caji ba saboda dan dai wata matsala ne kawai.
Kati? Me za ka yi da kati a asibiti?
Wallahi wata mara lafiya ne na kawo.
Sunanka fa kake rubuta. Lafiya ko Umar?
Eh, suna.
Yalla bai, kayan ki katin?
Eh, wallahi doctor, file ɗin nake ƙoƙarin cikawa yanzu. Ya mai jikin?
Wallahi mai jiki alhamdulillah.
To na gode.
Sai dai ina taya ka murna zaka zama baba. Matarka ciki gare ta.
Ah, doctor!
Matarsa? Matarsa? Ciki?
Aisha, tsaya. Ki fahimce ni, tsaya in miki bayani dalla dalla yadda zaki fahimta. Saboda abin da kike sakawa ba shi ne abin da yake faruwa a nan gurin.
Mace ka kawo asibiti? Kai mata ciki? Har za ka yanka mata kati?
Aisha, dan Allah ki fahimce ni.
Ok, akwai matsala ne ko na iya taimakon ku?
A'a, ba damuwa ba. Aisha!
Yau me yasa Daddy bai zo ya ɗauke mu ba?
Na zo na samu makaranta an tashi ne, sai na rago musu hanya, shine sai muka to na ɗebo su.
An gode fa, Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Gaskiya ban taɓa tsammanin cewa akwai lokacin da zaki nuna min rashin yadda irin wannan ba.
Kamar yadda ban taɓa tunanin akwai da zaka iya cin amana ta ba.
Haba, Aisha. Ko baki yadda da ni ba, ai ya kamata ki duba irin rantsuwar da na miki. Saboda babu yadda za a in zo ina yi miki rantsuwa akan ƙarya kawai don in burge ki. Ko da a ce cin amanan ki na yi. Iyakaci in zo in same ki in faɗa miki gaskiya, ko idan na yi ta musu ma daga baya in yadda da abin da na aikata, kuma in roƙe ki ki yafe min.
Umar, Allah ya isa, ban yafe ba.
Allah ya isa.
Yunwa nake ji.
Ki faɗa ma ubanku ya baki abincin da zaki ci.
Daddy, yunwa nake ji.
Uwarku bata iya girki ba ne? Get out! Bar nan gurin da Allah. Ki je ki kwanta, kar ku ci abincin, ku kwana da yunwa. Aisha. Haba Aisha. Kin ga fa kina nema ki haukata na cikin gidan nan. Gashi wannan abin har ya fara affecting din yayana. Wai ke wace irin halitta ce? Ai ko mutum da kashe miki Aisha, ya kamata ki duba wannan halin da nake ciki da kuma roƙon da nake miki.
Fasiki.
Ni ne fasiki?
An gaya maka.
Aisha. Daga nan zuwa awa ɗaya, wannan yarinya za ta farka. Za mu je da ki har wurinta. Idan gaskiya ta bayyana, wallahi a lokacin zaki da na sanin da babu abin da zai hana ni in hukunta ki.
Ci kawai.
Sai haƙa kuke ta yi kun ci kun ƙara. To ni wannan uwar taku ban san wani lalaci ne ya hana ta ta abinci ta baku ba. Wato so take yi ku tafi maƙota ku je kuna yawon bara abinci? Ko ya take so?
Ba fa su ne suka ɗauko mu daga school ba. Daddy da Mommy suna falo suna ta kuka. Mommy da Daddy fa faɗa suke, ba za mu ƙara cin abinci ba sai sun fito sun shirya.
To me ya kawo faɗa kuma da daɗin ku da momin ku? Aisha, ni tun da nake suke tare ni ban taɓa jin faɗa a tsakaninsu ba. Ko sa'in sa ban taɓa jin ranar da aka zo aka ce min wani abu ya faru tattare da su ba, balle kuma har su yi faɗa har da koke-koke. To bari zan je gida. Bari in tashi. Maza ku gama cin abincin. Yanzu irin wannan ba da a kusa ma kun muke ba, to ya kenan?
Yawa ke nake jira. Yarinyar ta farka, ki je ki ɗauko gidanki mu je ki ji da kunnen ki, ki ji kunya akan abin da kika faɗa.
Ko kuma ka ji kunya ba?
Waye?
Na wuni Umma, a wurin lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina su Usman ɗin?
Au, dama ka san ba sa nan kenan.
Ai zuwa suka da kan suka ce in kai su. Shine na bawa Ira mai wanki ijire mun.
Eh.
Na kai su da kaina na dawo. Kuma dama ba babansu ne ya dawo da su daga makaranta ba, amma na ga daga baya shigo ransa a ɓace ya wuce.
Ransa a ɓace?
Ransa a ɓace haka ya wuce.
Ni na san babu lafiya, bari in shiga.
A fito lafiya Umma, a fito lafiya.
Yawwa. Ya haka na ganka da wannan uban dare, ina zaka je? Sai ka ce wani soja ka shiga wani kaki. Eh?
A'a, Umma, yara ne dama suke jin yunwa shine za mu fita mu je mu siyo musu abu.
Umar, wani yara? Yara da suke gidana? Yara suna gidana ka ce min wani yara za ku je sayo abinci? Ka kure na min hankali mana.
Ba yara ba Umma.
To.
Mu ne muke jin yunwa shine za mu je mu siyo abinci.
Umar, ku gaya min gaskiya abin da yake faruwa.
Ƙarya yake Umma. Yarinya ya ma ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Ciki?
Ciki.
Umar, ashe da mazinace zinace kake ban sani ba? Dan Allah dan Annabi Umar, ka ce min ba kai ba ne. Dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Umma, ke ma ki biyo mu asibitin mu je a bayyana komai a idon ku kuma a kunnen ku.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Yalla bai, akwai zo?
Ba ka ce ta tashi ba?
Ta tashi. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, yalla bai, sai yanzu ka samu damar dawowa.
Wallahi tallahi. Yaya jikin naki?
Jiki alhamdulillah, likita ya ce zaka kawo min abinci.
Malama, ba lafiya ki muka zo tambaya ba. Wai an ciki na da ciki da gaske ne?
A'a, Aisha ba haka ake ba. Ki bari abu abu a hankali a fahimci juna da Allah.
Kai, an ƙi abu a hankali a fahimci juna. An ƙi abu a hankali a fahimci juna. Ke, ki gaya min tsakaninki da Allah, wannan cikin na jikinki waye miki shi?
Umma kenan, kina nufin ke ma baki sani ba?
Ɗan dangi ne fa.
A'a, kinga, me sunanki ma? Na kan baki fahimci tambayar da suke miki ba ne. Abin da suke so su tambaya a nan shine cikin da ke jikinki da likita ya ce kina da shi, shin na wani ne ko nawa ne? Shine suke so su sani.
Kai, Umar, yanzu kana nufin baka sanar da su ba? Waye zai mun ciki in ba kai ba?
Aisha! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Doctor!
Aisha!
Kai jama'a, kai jama'a. Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi, wallahi, ban taɓa fasikanci ba. Da a ce na fasikanci, sai ce ma ni ya biyo. To Allah ya tsare da haka. Ban san inda ka samu abu.
Abba, ban yi tsammanin idan zan rasa shaidar kowa zan rasa shaidar ka ba. Abba, ban taɓa aikata zina ba.
Ka rufe min baki. Rufe mana baki. Ai wallahi ba dan Allah ya sa ina tunawo wani abu ba. Kuma kai kaɗai ne idan ba da tsine maka zan yi ma. Tsine maka zan. Ƙarya aka yi maka? A gabana aka ce likita ta ce yarinya ta ce likita ya ce za ka kai mata abinci. Ko ƙarya aka yi? Sannan kuma ta zo ta ce wannan ciki naka ne da aka tambaye ta. Shi ɗin ma duk ƙarya ne? Ta zo har da tana gaya min cewa wai wannan cikin wai ai jininmu ne, zuri'anmu ce.
Umma, wallahi yarinyar nan ƙarya take mu. Wallahi azim yarinyar nan ban taɓa ganin ta babban da yau da na haɗu da ita na taimaka mata. Na rantse da girman Allah, Umma.
Kai kai kai. Ka tare tsare tsaye. Saboda me? Ina dalili? Haba kai. Ha? Sani ke ji?
Sannu, hannu.
Sannan Aisha.
Umar, ka fita, ba na son ganin ka. Na ce ka fita, ba haka ba zan kashe kaina, ba na
A to fita, fita, fita na ce.
Na ji, zan fita, zan fita.
Fita, fita waje, fita. Ya haƙuri, ya fita, kin ji? Sannu, sannu, kin ji?
Kinga, kinga. Ina Ina zuwa.
Ya? Ina za ka?
Ga na zan bi shi mana tukun. Kai je abin ai lalata a hanya.
A.
Ha, ka ce na zan. Umar, magana zan maka yanzu. Ka saurare ni da kyau ka ji magana zan gaya maka. Magana ne na kai da namiji ne, ni namiji. Ba magana ba ne da mace a ciki ko kuma yaran da sauransu. Ni uba nake a wajenka, ka dubi girman Allah. Umar, yaya aka yi irin wannan abin, ya aka yi haka? To fili ka gaya mana.
Abba, wallahi Allah Abba, tafiya kawai nake yi na ga yarinyar nan ba ta da lafiya. Na ɗauko ta na kawo ta asibiti domin in taimaka mata, amma ba wani abu a tsakanina da ita. Ban san ta ba.
Amma to
Sorry for the interruption, yallaɓai. Matarka ta samu lafiyar da za mu iya sallamar ta yau. Don haka sai ka zo ka biya mu ka sa hannu mu sallame ta. Sannan kuma za a yi mata bukin saboda zuwa awon antenatal saboda lafiyar cikinta.
Kaga malam, wannan yarinya ba matata bace ba. Ka je can ku karata da ita, ni dai na kawo ta na taimaka mata, kai ta kawai ka je can ku karata da ita.
Kaga, amma dai kai ka kawo ta.
To ko ni na kawo ta fa, shikenan daga taimako? Babu yadda za a yi kana tafiya ga mutum ya shiga cikin masifa bai da lafiya ka taimaka masa sai ya zama matsala?
ina zuwa. Mu bar wannan magana. To Allah an tambaye ka likita.
Baba?
Zan iya ganin ta?
Eh, bismillah, za ka iya ganin ta.
Tana iya magana?
Mu je.
Ai gashi da baka kawo min ba, na Allah sun kawo min. Ah, ashe ma da baba ka zo, sannu da zuwa.
Please stop this drama. I'm serious right now. Kin fahimce ni ko? Ya kamata kafin ki yi min komai, ya kamata ki tana cewa alkhairi ne miki. Ba sharri ba. Kawo kinan na yi domin in ceci ranki.
Ke kuma na lura da cewa so kike ki kashe min aure na. Na sa ki a inuwa, bai kamata ki saka ni a rana ba. Dan girman Allah na roƙe ki. Ki bar abin da kike yi. Ki faɗa min su waye suka saka ki. Nawa suka baki ki ruguza min cikin gidana? Nawa aka baki? Ki gaya min, zan baki abin da ya fi abin da aka baki.
Ni wani zuban idan kana magana wallahi bani mamaki kake, Umar. Me laifi na dan na ceto ɗan daga sunan mara uba da kake ƙoƙarin ka sashi?
Oh my God.
Eh, yarinya bari tambaye.
This girl is insane. Baki da hankali.
Kai, dakata Umar. Yarinya.
Na'am.
Ni ne nake tambayan ki. Ki dubi girman Allah. Duk tambayar da nake ga mana gaskiya abin da ke faruwa.
Ina jin ka, baba.
To Allah in tambaye ki. Yaushe ne kika san Umar?
Zai kai kimanin wata 6.
Ha? Ki ma wani wata shi kuma kika ce shine muke ciki.
Eh, shi ya min, kuma ya ce kada na gaya wa kowa. Shi ya kawo nan domin a zubar da cikin. Ya bani abin sha, bayan na sha sai na faɗi na suma. Dun ba dun ma Allah ya kawo matarsa nan ba da yanzu an zubar da cikin.
Baki da imani. Wallahi baki da imani. Ke dai tsinanniya ce. Allah ya tsine miki. Kuma kafin ki kashe min aure na, na rantse da girman Allah sai na fara kashe ki a gurin nan, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Yalla bai. Kai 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 kai.
Abba, Abba, dan girman Allah wannan yarinyar tsinanniya ce.
Haba haba Umar.
Abba, za ta sani a cikin masifa.
To kana ka buɗe baki kashe.
Wallahi Allah Abba sai na kashe yarinyar nan.
To haɗa haɗa haɗa.
Wai kai wani irin mutum ne kai? Na lura tun da safe kake so kai mana kisa a asibitin nan. Bara in nuna ma kai ba kowa ba ne.
Kai.
Nuna mun, nuna mun, ka nuna mun ni ba kowa ba ko kai ba kai ka nuna police.
Ita. Kai kai.
Yallaɓai, duk na ji bayaninka na kuma gamsu.
Na'am.
Sai dai maganar sulhu akan sharaɗi ɗaya ne.
Na'am.
Idan wannan yaron ya yarda cewa cikin nan nasa nashi ne, kuma ya yarda zai kula min da 'yata har ta haihu, to na yarda kuma a yi a rubuce. Amma ba dai kuma a cinye mata ciki ganin asirinsa ya tono ranka ɗaya kuma ya kama ta da duka, ba zai yiwu ba. Kai ka san haka ba a ɗauko hanyar da za a yi sulhu ba. Kuma su tautumin duk da ya rubuta duka ƙarya ne ranka daɗe. To ranka ɗaya, bari ka ci. Wato na ji daɗi matuƙa gaya. Kuma na yi amfani da kamfanoni daban-daban, amma ban samu masu sauƙin farashi mai kyau irin naku ba. Kuma ga takin naku na da inganci. Kuma babban abin da ya fi bani sha'awa shine irin aukinsa. Sai dai kuma ban san yaya yanayin biyan kuɗin yake ba.
Na farko dai muna godiya da wannan yabo da kai wa kamfaninmu. Abu na biyu kuma shine zan baka wannan takardan. Yana ɗauke da account details na wannan kamfanin. Saboda haka ka riga ka san farashin da muke ba da takin, tunda harka ne ta gwamnati, ko ba haka ba? So za ka saka kuɗin na adadin kayan da kake so. Idan muka ga alert mu kuma sai mu baka invoice, ka tafi can warehouse ɗinmu sai a baka kayanka. Ko mota 10 kake so za a ɗauka a mota a kai maka har inda kake so insha Allah.
Gaskiya na gode, na ji daɗi matuƙa gaya.
Babu damuwa.
To, bari in baka daga nan. Insha Allah sai ka ji saƙo.
To shi kenan.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa. To ranka yaɗe, ka ji dalilin da ya sa na tura 'yata. Ta tafi ta kai mashi cek. Shi ya bani account details ɗin kamfaninsu. Na je na biya, na ce to ta je ta kai mashi cek. A nan ya ganta, ka ji inda suka kulla ƙawancen. To sai ya riƙa biyo ta yana zuwa gida, na ɗauka abin arziki ne. Shi ya sa na sa masa ido. A'a, zai zo lab lab, wata rana ta ce za ta tafi makaranta. Ya tsuguna gabana ya ce min zai kai ta, ko ba a yi haka ba. Tun da suka tafi, ashe suna can suna shuka tsiye su. Wallahi ranka daɗe, ban ƙara jin ɗuriyar yaron nan ba sai da aka kira ni a asibiti. Aka ce in zo ka ta yi mata ciki. Ka ji wai bai san ni ba. Ƙarya yake ranka daɗe.
Umar, a statement ɗinka baka rubuta cewa kana da alaƙa da mahaifin yarinyar nan ba. Amma yanzu gashi ya nuna cewa tabbas akwai alaƙa tsakaninka da shi.
Eto maganin sani, ranka daɗe, na san shi, amma ban san shi ba, ban san ƴarsa ba, ban taɓa wata alaƙa da shi ba banda ofis ɗina da ya zo muka yi tattauna akan business na taki da nake yi. Banda wannan ni ban san komai ba.
La ha'ila.
Yalla bai. Ka ji sherin ɗan yau ko? Yanzu yaro da wannan shekarun na har za ka dubi ido na ka ce mai maka ƙarya?
Kai ka isan maka ƙarya? Ka isan ma ƙarya?
Ok. To, mu daman aikinmu maslaha ne, mu sulhunta al'umma. Idan kuma abubuwa sun ƙi, to da mukan tattara mutane mu kai su kotu. Amma Umar, tunda Allah ya sa kana da barista kuma da already ya riga ya cike dukkanin wasu sharuɗai na beli. Saboda haka na ga abin da ya fi sauƙi ne ku haɗu a kotu da kai da wannan bayan Allah. Zai fi sauƙi.
Ni ranka ya kai mana arziki ka dunkula mu. Tura mu kotu.
An gama.
Shi in yaron banza ne to zan nuna mishi ni kowaye.
Eh, kawai hakan ya fi sauƙi haɗa kotu.
Shikenan yallaɓai. Nawa ne kuɗin belin?
A'a Umar, ai beli kyauta ne. Ai duk Najeriya gaba ɗaya duk wata police da zaka tarar a ba da beli ba a karɓa ko naira ɗaya. Duk wanda ya karɓi kuɗin mai beli to ya yi cuta ne. Eh, kyauta ne. Yawwa.
Umar, ji mana. Ya kamata mu ɗan yi wata magana kafin mu ƙarasa gida, saboda tana da muhimmanci. Kaga wannan hujjojin da ka bayar, wannan abun yana da sarƙaƙiya matuƙa. Saboda statement ɗin da ka bayar a cikin police station yana nuna alaƙar ka da Laila. Kamar yadda ka bayar da statement cewar kai ka ɗauke ta, ka ɗauke ta ka kai ta asibiti, ka buɗe fayil da sunanka. Ya kake tunanin za mu tunkari da wannan hujjojin da ka bayar a gaban kotu? Ni abin da nake gani shine, na sani a al'amura da yawa ba ka ɓoye min, bai kamata akan wannan ka ɓoye min ba. Ka faɗa min gaskiyar al'amarin yadda ya faru. Saboda muna da dabarunmu na lauyoyi da za mu iya amfani da su domin mu kare ka a gaban kotu. Idan baka faɗa min yanzu ba, za mu samu matsala a wannan shari'ar tamu.
To, barista, a matsayinka na lauya na wanda muka ɗauki tsawon lokaci muna tare da kai, na tabbatar da cewa ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma dukkanin abin da na faɗa iya gaskiya ta na faɗa. Wallahi, wallahi ba ni na mata ciki ba, kuma kamar yadda na faɗa maka ni ban san wannan yarinyar ba, ban da ranar da na ganta na taimake ta na ɗauke ta na kai ta asibiti. Wallahi ban san ta ba, ka yadda da magana ta.
To amma me yasa mahaifinta yake yin bayanai kamar ya san ka? Irin yana nuna alaƙar ku kamar mai ƙarfi ce.
Kamar yadda ya ce ina zuwa gidansa, a ƙarya yake yi. Amma dai ya zo ofis ina mun zauna mun tattauna akan wani business. Kawai ina ganin magwatana ne suke so su yi amfani da shi wajen ganin sai sun durƙusar da ni.
Ba komai Haji Umar, zan tsaya tsayin daka sai na tabbatar da cewa mun samu nasara a wannan shari'ar da za mu fara. Kawai dai abin da nake so da kai ka dage da addu'a.
To, shikenan. Mu je yanzu gida sai ka sauke ni ko?
Za mu fara zuwa gida saboda ina ɗan jin yunwa, ɗan ci abinci sai in ɗan yi wanka.
Da mun tsaya a yi wurin masu abinci kawai sai.
Ba to ni gwauro ne da zan tsaya cin abinci akan hanya. Je ɗan ci abinci sai in ɗan canza kaya.
Yanzu ita kanta Aisha ka duba ka ga yarinya mareniya Allah. Ba uwa ba uba.
Wallahi bari in ga miki wata magana. Na kasa gane sirrin da yake tattare a cikin zuciyar wannan yaron na. Ko me zai sa ya dage akan wannan magana?
To wani sirri ne? Ga sirri na? Ka ɗauki yarinya ka kai ta asibiti. Ta farka ta shaida ta ce kai kai mata cikin nan, iyayenta sun shaida, sannan ka ce to me ya saura kuma? Iyayenta sun sani. Kowa ya shaida cewa kai ne. Kuma sannan ka ce wai ba haka ba in ba taurin kai ba. Wani sirri ne da shi?
Ah, tunaninsa kawai su je su maka abubuwan yadda za a yi duk duniya ta gama ji a je kotu. Don labari ya bazu. Kaga ya ja mana sililin tsiya a gari.
Ya tona mana asiri.
Ayya, ayya. Tun da nake ban ko police station ba taɓa zuwa ba. Amma kin san jawo.
Ya fito da kai.
Umar, Umma, ni na fito da shi. Ni na karɓo belinsa.
Ah, Lizin Daddy. Usman. Ina Ali ne yayi bacci ko ba mu da
Daddy, na Mommy yaushe za ta dawo?
Momi tana jin sauƙi, za ta dawo insha Allah.
Duk nan da suka ma a cikin ɗaki. Ya ƙyale ku.
Ku tashi ku.
Mun kuje ku ƙarasa wannan abincin.
Ya?
To ya zama bai zama.
Eh, ina tambaya nace wa ya fito da kai?
Umma, ni na karɓo belinsa. Kuma ba mu da wani lokacin da za mu ɓata, gobe ya kamata mu shigar da ƙara domin za su iya shigar da ƙara.
Ka ji ko?
Don Allah ina zuwa bawan Allah, don Allah. Batun ƙarar nan da sauransu a bashi. A bashi. In aka kai ƙara wasu abubuwa ne daban kuma ba za ku iya ba tunda duk ba ku da wani shaida za ku yi.
Wannan ba tonon asiri ba abin da za ku ka jawo mana.
Umma, ba tonon asiri ba ne. Hakkina nake son karɓa na ɓata min suna da suka yi da kuma ruguza min dangina.
Wani bata suna ga abu ta ya tabbata ana ji ana gani ga abu an faɗa.
Abba, da Umar ya aikata wannan laifin bai da wani dalili da zai sa ya ɓoye mu.
Haka ne, duk sai ga komai.
Umma, Allah yana gani ban yi cuta ba. Kuma ko da kowa zai bar ni, ina tare da Allah.
To yanzu ka je gun Aisha?
Na je, ta ce ba za ta ganni ba.
To.
Aba.
Da Allah Umma, ku dakatar da komai har sai gaskiya ta fito. Ina mai tabbatar muku da cewa za ta nemi mijinta. Ni zan koma insha Allah.
To shikenan, sai sun kai kotu duniya ta je mu mun yi
A ba shi ba shi ne aikin shi.
Mun ji.
Ni zan tafi.
To. Allah huta gajiya.
Kaga ban ma daga glass ɗin motar ba. So amma abin da nake son gaya maka shine ina saka instilling in confidence ne a tare da kai. So shine za a samu duk abin da ake buƙata a samu.
Sanda zuwa Hajiya Aisha. Na farin cikin amsa gayyatar kotu da kika yi domin ki faɗi shaida akan abin da kika sani.
Barista, a shirye nake da na faɗi gaskiyar abin da na gani kuma na sani. Don haka ban damu da duk abin da za a faɗi ba.
Kaga abin mamaki? Me ya kawo Aisha kotun nan ko me take sanyi?
Ina tunanin fa kamar sun gayyace ta ne ta zo ta ba da bayanin abin da ta sani game da kes ɗin. So amma in haka ne gaskiya ba ta kyauta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya Aisha lafiyar ta kuwa? Wannan wani irin kishi ne ya mantar da Aisha sanin matsayina a wurinta da kuma mutunci na idanta. Lalle na yadda da cewa kishi yakan iya sa mace ta haukace.
Look, Haji Umar, ka kwantar da hankali. Idan dai abin da ka faɗa min gaskiya ne, to babu zancen ka. Insha Allah mu muke da nasara, sannan kuma za ta al'umma.
Barista, dole ne in shiga damu. Ai abin ganin shi nake kawo mafarki. Wai a ce matata uwar 'ya'yana ita ce za ta haɗa kai da magauta na waɗanda suke son ganin bayana?
Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato likita.
An baka dama.
Ina likita? Likita ko za ka iya sanarwa da kotu yadda aka yi Laila ta samu kanta a asibiti?
Laila ta iso asibiti na a sume bayan da wanda ya kawo ta, wata ko Umar, Ya ankarar da mu cewa yana ɗauke da mara lafiya da take cikin haɗari.
Wato yanzu kana so ka gaya wa kotu cewa Umar shi ya kawo Laila asibitin ku?
Shi ya kawo ta.
Lokacin da Umar ya kawo Laila asibiti, ko ya gaya muku tana ɗauke da ciki?
A'a, mu muka sanar da shi cewa tana da ciki.
Da ya kawo ta asibiti, wani irin kati ya yanka mata?
Wato ya yankan mata katin iyali, wato ko family card.
Mun gode likita. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in gabatar da shaida ta.
Wato Alhaji Mahmud Baban Laila.
Ina Malam Mamuda? Bismillah.